Za mu yi shi da hikima. Za mu kuma nemi nufi daga gun Ubangijin Allah. Ko ka sani cewa cikin wannan wata wanda baya da hikima zai iya karasa shi da bashi? Za a iya samu ko babu? Za a iya samu ko babu? Cikin wannan shekara za ka kara shi da bashi. Dan shekara da za mu shiga kuma an ci gaba. Ina ne hikima? Bare mu kasance da hikima. Ubangijin Allah mai bayarwa, mu roke shi ya ba mu, mu kuma yi tafiya cikin hikima na wannan wata, domin sunan Ubangijin Allah ya sami ɗaukaka zuwa ga rayuwarmu. Da kuma wannan wata da Ubangijin Allah ya shirya, ya bunkasa mana, mu kuma yi tafiya da shi, wanda sunansa kuma zai bayyana ga waɗanda suke bukatar wannan hikima. So muna bukata mu yi tafiya cikin hikima, muna bukata mu yi tafiya cikin hanya Ubangijin Allah, muna bukata mu yi tafiya cikin kauna, muna bukata mu yi tafiya cikin biyaya. Waɗannan ababen bare ya kamata mu masu bi a wannan wata a same mu da shi, mu kasance da shi, mu kuma yi amfani da shi, kuma yi tafiya da shi. Ceto da muka samu yana da muhimmanci, domin hanya ne wanda an kubutar da mu cikin wani yanayi, an cire mu daga cikin wani kangin bauta zuwa hanya mai kyau,